Masu kallo, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Kundin Kannywood. Shiri wanda yake kawo mana al'amuran da suke faruwa a masana'antar shirya fina-finai ta Hausa. Sunana Aminu Sharif. Baƙonmu a wannan makon ɗaya daga cikin matasan daraktoci ne wanda suke ba da gudunmawarsu a cikin wannan masana'anta. Matashin da ya fara a matsayin mai shafa hoda, ya fito a matsayin mai fitowa a cikin fina-finai, haka zalika bisani ya likafa ta gaba ya fara fitowa a matsayin wanda yake shirya fina-finai. Yau ya wayi gari ya samu kansa a matsayin sahun gaba cikin waɗanda suke ba da umarni a cikin wannan masana'anta. Ku biyo mu domin ganin ko wane ne wannan baƙon namu. Sunana Aminu Sharif. Masu kallo, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan zaure. Yau zauren namu zai yi duba kan irin gudunmuwar da matasan daraktoci suke bayarwa domin ci gaban fina-finan Hausa a masana'antar Kannywood. Baƙonmu a wannan mako ba wani ba ne illa fitaccen mai shafa hoda, mai fitowa a cikin fina-finai, mashiryin fina-finai, haka zalika wanda ya waye gari kuma ya samu kansa a matsayin mai ba da umarni. Wannan ba wani ba ne illa Isa Abubakar, wanda aka fi sani da Sheikh Alolo. Sheikh Alolo, barka da zuwa.
Barkamu dai.
Ya industry?
Alhamdulillah.
Ya fama, ya jama'a?
To, alhamdulillah, muna fama.
A gurguje, wane ne Isa Abubakar?
To, Isa Abubakar dai mutum ne ni kamar kowa. An haife ni a unguwar Makwarari da ake fi sani da Soron Ɗinki. Na taso na yi primary school a Maɗatai da nake nan cikin Kano Municipal. Bayan nan na gama, na yi karatu na secondary school a Sabuwar Ƙofa da ke Rumfa College.
Masha Allah.
Daga nan kuma na shigo cikin harkar fim. Wannan shine a taƙaice.
To, ka shigo cikin harkar fim, ka ce akwai hanyoyi daban-daban. Wasu suna ganin a masana'antar kamar ba ta da wani ƙofa ko katanga. Wasu kuma suna ganin gurin fili ne fental, haka ake samunsa. Wasu su ce sun shigo da sila ta wani ɓangare, wasu kuma su kamowa suke ko ta inda ya ɗan farfashe ko ta ɗan wani bara gurbin guri da in sun samu su keta waya su haura. Shin kai haurowa kai ita wannan masana'anta ko kuma shigowa kai ta hanyar da ta dace aka buɗe ma ƙofa? Yaya abin yake?
Gaskiya ni ta ƙofa na shigo.
Ta ƙofa ka shigo?
Kuma da izinin masu gadi, masu kula da wannan ƙofa. Kamar yadda na shigo nan gurin, ka bani sai na cike takarda uku sannan na samu na shigo har nake gana da kai. To haka masana'antar fim na shige ta kai tsaye, ba hawan ƙawara ne mata ba, da izini da izini, mataki mataki na har izuwa matakin da nake kai. Kuma duk wani wanda yake cewa wai harkar fim cewar kamar kawai ana durowa ana ko akwai wata fasasshiyar hanya da za a shigo, gaskiya ban gamsu da wannan ba. Domin idan ka kula za ka cewa da wanda ya shigo guri ta ƙofa a cikin mutunci ya gaggaisa da mutane, sannan ku sannan ku ya shigo, da wanda ya haura ya duro, ba mutuncinsa ɗaya ba. Saboda shi wancan za ga yana lallaɓewa domin ya san ba da gaskiya ma ya duro waye. Wannan kuma da yake ya san shigo waye, saboda haka zai sake da kowa. Saboda haka ba mutuncinsa ɗaya ba. Yawwa, to wannan shine. Saboda haka ni na shigo ta kyakkyawar hanya ne ta hannun mai gidana Ilyas Abdulmumin Tantiri, wanda shine ta hanyarsa na shigo masana'antar fim. Saboda haka ni ba haurowa ne ba gaskiya.
Shi al'amari irin wannan, in har za ka buɗe za ka yi bankwana ko da tafiya kai, akan ce san barka Allah ya kiyaye. Magabatanka sun ce ma san barka Allah ya kiyaye da kai ƙoƙarin buɗe ƙofar masana'antar industry ka faɗo?
Gaskiya alhamdulillah, ni ta wannan ɓangaren kam na gode wa Allah. Dan har a yanzu da nake gaya maka, kafin na ƙaraso gurin da naka, sai da na yi waya da mahaifiyata na sanar mata cewa gani duk dalilin Wannan harka da nake yi ta fim na ƙara samun wani cigaba, tunda wannan babban cigaba ne. Yau a ce inda ban taɓa tunani zan zo ba, gani ana hira da ni a matsayin daraktan da yake shirya fina-finan Hausa, duniya za ta ganni. Saboda haka wannan babban cigaba ne ni a wajena, sai da na gaya mahaifiyata ina alfahari da wannan abun, kuma ta ƙara samun wannan albarkar da take samun.
Ƙwarai da gaske.
Goben tsince ne ma ba wai a nan ba, a Ingila ko a America, duk duniya ma a gani.
Gaskiya ne.
Zan yi alfahari da wannan abun.
Mm.
Saboda haka ni alhamdulillah iyayena suna samun albarka. Kuma kafin na je mahaifiyata, dukkan iyayena da yan uwana sun ga in je idan wannan hanya ce ta abinci na, to Allah ya tabbatar min da ita, kuma Allah ya bani nasibi, ya bani ɗaukaka a cikinta. Saboda haka duk abin da zan yi ko aiki zan fita, sai na sanarwa da mahaifiyata ina bara addu'ar nan taki. Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah ya ba da sa'a. To ni kam alhamdulillah ban da wani matsala da kowa a gidanmu.
Menene alaƙarka da darakta Ilyasu Abdulmumin Tantiri?
Ilyas Abdulmumin Tantiri gaskiya yaya ne a wajena, kuma mai gidana ne.
To.
Bayan kuma saboda akwai alaƙa ta maƙotaka da ta haɗa ni da shi farko kenan, ina shiga gidansa gurin matar shi tun da daɗewa kenan shekarun baya.
Mm. Mm.
Ina karɓar rentin na kaset, ma'ana muna zuwa mu kalla, ni ana zuwa ɗakin abokina yake zuwa a kalla.
A'a, renting aro kenan.
Eh, aro.
Kana nufin matar darakta fitacce tana ba da aron fina-finai a cikin gida kenan?
To kuma dai wane ne dai wanda abu ne da ya riga ya wuce, tunda ba ita kaɗai ba ce take yi, abin da yawa ana yi.
A'a, to amma ai babban zunubi ne musamman ma ga wanda abin ya shafa matuƙa a gefe.
Eh to.
Waɗanda ake kiranye-kiranyen cewa ana shigar musu da hakkin mallaka, ana ci da gumunsu.
Eh.
To a ce kuma babban zunubi irin wannan yana faruwa a gabansu, kaga abin duba ne.
Abin duba ne, amma ba yanzu ba ne, da ne. Kuma abin da ya riga ya wuce, mutum ya tuba ya ce ya daina shi kenan, sai a yafe masa.
Zuwa yanzu ta tuba?
A ta yaushe ta riga ta tuba, ta yi mabaya ta ba ai. Kuma ba ta tuba yanzu za mu tubar da ita ai, tunda yanzu ba riga mun zo gurin da ba za mu bari ba.
To.
To saboda haka daga wannan lokacin da muka saba da ita, sai nake nuna mata cewa ina da sha'awar ai wannan sana'a da mijin naki yake yi.
Mm. Mm.
Take ce min babu ruwan ta ne mata ma wannan magana, saboda a gidanmu ba a sani ba, gashi ina makaranta, kada hakan ya zo ya jawo cewar kamar wani abu na faɗa tsakanin iyayena da shi, aga kamar zai ɓata tarbiyya yanayin yadda ake kallon yan fim. Sai na ce kowa da yanayin yadda yake fahimtar mutum, domin idan zan lalace ba sai na shiga harkar fim ba.
Gaskiya.
Wanda duk inda ka so ka lalace, ko a cikin makaranta kake, tunda a gidan mari ma akwai lalatattu, nan ne gidan azaba ne, nan an kai ka dan ka shiru.
Mm. Mm.
So da haka in Allah bai shirye ka ba, wanda zai shirya ka. Kuma kai zaka kiyaye kanka, Allah sai ya taimake ka.
Ƙwarai da gaske.
So da haka daga mata ni bani da matsala game da wannan, kuma ban da matsala da iyayena.
Ƙwarai.
Saboda haka daga nan har na shaƙu da Iliya, muna mu'amala, muna tare, tun baya tafiya da ni har ya fara yawo da ni. Ranar da muka fara zuwa wajen ɗaukan shirin fim ɗinsa mai suna Jango a nan gada Tambura, ranar ni ko bacci ban ba, saboda na fito a cikin irin maguzawa.
Mm. A lokacin.
Eh, sai nake gani na kawai ni a lokacin kamar matsayina da Ali Nuhu, saboda wani sabon al'amari da aka ɗoran kyamara, na ji kwarjini ga jama'a na kallo na, saboda ban taɓa ganin yadda ake ɗaukan shirin fim ba.
Ha. To ya kuka yi arangama da ita na'urar ɗaukan hoton ganin cewa akan ɗan sha mushkiloli da farko musamman idan yin sa ne na farko mutum?
Gaskiya ni ban samu wata matsala ta kwaje, saboda na sa abin a raina ina so, na daɗe ina son abin ne.
Akwai abin da ake cewa zaƙewa ko overacting.
Eh.
Shin an samu abin saboda ƙoƙarinka na son ran abin a zuciyarka baka gudanar da irin wannan ba?
Eh to, ba za a rasa kuskure ba tunda ban taɓa yi ba. Shine yi na na farko, dole akwai abin da za a gyara min, wani abin wasu a ga eh an yaba, ƙoƙari na yafi rashin yin ƙoƙarin yawa.
Mm.
Saboda haka wannan sai sa ai min uzuri.
Ka ce kana jin kanka kamar tamkar jarumi Ali Nuhu.
Eh.
Wannan yana nufin cewa ka daɗe kana duba da irin yadda yake gudanar da shirye-shiryensa kuma za a iya cewa shi ne jaruminka?
Gaskiya ni tun da na fara kallon shirin fina-finan Hausa kafin shigowa ta tsawon shekaru da na ɗauka, Ali Nuhu yana ɗaya daga cikin jaruman da suke burge ni.
Mm.
Saboda idan ina kallon acting ɗinsa a fim, kwatankwacin yanayin yadda nake kwafa ma, ni kwafa nake yi ma in wa budurwa.
A'a.
Ina kwafar sama.
Wannan yana nufin cewa kai ma'abocin fina-finan soyayya ne kenan.
Ni ma abocin fina-finan soyayya ne, musamman fina-finan Hausa. Dan ni ban damu da Indiya. In yanzu zaka sa ni a gaba ba zan iya kawo maka sunayen wasu Indiya ko America ko wani China da zan iya gaya maka ba. Amma in ka ce in ƙirgo maka fina-finan Hausa tun da tun muna zuwa bakin Sarauniya kallo, muna zuwa bakin Ibrahima kallo da yake bai da nisa da mu, tunda mu muna sauran ɗinki, ita kuma tana ɗan dago.
Mm. Mm.
Na sha zuwa kawai mu je mu gan ku, mu ga su Ali Nuhu, duk muna ganin mutane.
Mm.
Saboda haka tun a lokacin nake da sha'awar fim.
Mm.
Amma in dai Ali Nuhu yayi fim sabo, har tambaya nake. Ko fasta na gani nakan cira kawai in yanki hotonsa in sa a gida in liƙa kawai haka, ina ƙaunarsa natural. Ali yana burge ni a fim gaskiya da yanayin yadda yake acting.
Masha Allah, masha Allahu. A bayan wannan fim da aka leƙo da kai na farko, Shin bayan ya fito kasuwa, me jama'a suka ringa cewa irin ƙoƙarin da ka duk da dai a bawa ka fito ko?
Eh, a bawa na fito.
Ya kaga kanka a ciki, kuma me jama'a suka ce, wane yabo ka samu sakamakon role ɗin da aka baka ka hau?
To gaskiya wannan lokacin babu wanda ya sani, ba wani mutanen gari, tunda shine fim ɗin na fara fitowa na farko. Bai zama lallai a ce mutane sun gane ni ba, tunda na fito a cikin jama'a da yawa, kuma an ɓatar min da fasali, tunda an sa min wani abu da ake cewa makeup na kamar mu maguza ne, arna, ba mu da addini.
Eh.
Saboda haka wannan abin yasa ba za a iya gane ni ba.
Kai kaɗai kai ka gane kanka kenan.
Amma ni da waɗanda suka san ni, kamar waɗanda nake tare da su, dole za su iya gane ni. Sai kuma ni da nake karɓar fim ɗin, ina ta bawa abokanai na suna kalla, gashi na fito, gashi na fito, ku gani da shauransu.
Mm.
Saboda haka babu wanda ya san ni a wannan lokacin gaskiya, balle in iya cewa gashi na samu wani bayani ko wani abu da shauransu.
Mm. Ka zama mai shafa kwalliya da hoda a wajen gudanar da shiri. Ta ina ka samu sanayya ko kuma ilimin wannan ɓangare kuma?
To gaskiya dai ni kawai wannan dai baiwa ne zan iya cewa daga Allah.
Mm.
Tun lokacin hakan yana kuma yana da nasaba da irin yanayin yadda nake zama da mata, kusan ina da kyakkyawar alaƙa da su haka. To wannan yasa a hankali a hankali da na taso sai na fara iya irin wannan abu da ake cewa fulawa da suke yi a ƙafa. Na iya wannan adon na fulawa ko irin abin da ya shafi irin kwalliya da shauransu. To da na fara yi sai nake a gidan biki. Haka za a ɗauke ni, amarya za ta yi biki, in je na yi.
Eh.
So mahaifiyata sai ta nuna gaskiya ba ta da buƙatar wannan, ita sana'ar ba ta yi mata a haka ba.
Ba ta yi mata ba.
Eh, ba ta gamsar da ita ba. To ni kuma ganin ba ta so kawai sai na ce to na haƙura, sai na daina yi. Saboda haka daga nan sai na dawo fim, Hausa fim na yi.
To.
Saboda haka ina koma Hausa fim na bar wancan layin.
Ita da ka dawo ɓangaren kana gudanar da ita a Hausa fim ɗin, ta gamsu, ta na'amta, ta kuma amince da ka ci gaba da shi a matsayin?
Eh, a ta gamsu, ban da wani matsala da ita a nan, saboda wancan ɗin ya hakan ya sa mata na zuwa nema na. A zuwa ce an zo gashi gashi ko bana nan, a ce ga lamba waya na zo in kira, akwai biki da za a yi ranar kaza kaza, in kira ko menene da shauransu zan yi. Ita kuma wannan abun yasa dai kawai take ganin ba irin layi ne wanda ita ya kwanta mata a rai da ya kamata na kama ba.
Shi kuma ɓangaren shirya fina-finan kuma fa, wanda wanne fim ka fara shiryawa, sannan kuma izuwa yanzu fina-finai nawa ka shirya da kanka?
Fim ɗin da na fara shiryawa shigowa ta a film industry, gaskiya na fara shirya wani fim Tagwaye.
Tagwaye.
Eh, wanda muka yi shi da Adam A. Zango da Shamsiya Kansakali, wanda Hassan Giggs shine ba da umarnin wannan shirin a wannan lokacin.
Mm.
Shine fim ɗin da na fara shiryawa.
To in muka tsallako ɓangaren ba da umarni kuma fa?
Wani fim ɗin da na fara ba da umarni a kansa kenan.
Eh, eh.
Ai sai na ma tafi ni dogon tunani yanzu. Fim ɗin
Kadda ka ce mun fina-finan da ka ba da umarni sun haura 100.
wallahi to ko ba su kai ba dai ƙalilan ne. Saboda haka fim ɗin da na fara ba da umarnin ma yanzu nake ƙoƙarin in tuna ma wallahi.
To ai wannan kamar zai zame maka kamar wani abin tarihi ɗan ba wanda za a ce da zarar an tambaya irin wannan zai kawo.
Eh, fim na tuna da fim ɗin da na fara ba da umarni a cikinsa.
Mm.
Shine fim ɗin Musa Ɗan Sarki, wanda kamfanin Mai Sana'a Enterprises suka shirya. A wannan lokacin ba ma ni ne daraktan fim ɗin ba, kawai Musa ya kira ni zan mishi makeup. Da ya zo sai ya gaya min, sai muka yi rubutun labarin tare da shi, nace ina da idea a kai, kuma akwai abin da ya shafi harkar daba da shauransu, ina da wannan kango da abokanai wanda suke kan abin, sai na ja shi muka yi yin wani abu, sai ya ce to in masa aikin.
Mm. Mm.
Sai ya fara gwada ni, ina yi, daga nan muka fara ayyuka da shi haka. Shine fim ɗina na farko da na fara daraktan, Musa Ɗan Sarki.
Masha Allahu.
Mm.
Akwai al'amari na yanayin yadda ake ganin ita masana'antar, musamman ganin cewa kai ka shigo da ƙananan shekaru wanda ya kamata a ce kana makaranta kafin ka zo ka ce za ka samu wani al'amari da za ka ce za ka nemi na kanka. A wane irin kiranye-kiranye ne ko kuma surutai ko kuma batuttuka kake ji daga kunnuwan mutane wanda ya sa ka toshe kunnenka kuma ka shigo waɗannan masana'antar?
To gaskiya ina jin maganganu iri-iri daban-daban.
Mm. Mm.
To amma ni abin da na ɗauka shine shi zama a aji, idan ka shiga makaranta, ka shiga aji, za ka ga mutane wani a gaba, wani a tsakiya, wani a baya.
Eh. Mm.
To ba wai yana nufin wanda yake gaba shine ya fi fahimta ba. Sai ka ji watakila ana ta bayani, malami na ta bayani, sai ka ji kawai in ya tambaya, sai ka ga na baya na ƙarshe wanda kake ganin sa a ƙarshen shine zai tashi ya ba da amsa, sai dai ka ga na gaban yana waigowa yana kallon sa.
Mm.
Saboda haka fahimta ce rayuwa. Kuma ita ma kanta wannan masana'antar da nake ciki, ita kanta makaranta ce babba ma kuwa.
Mm.
Saboda duk abin da ka zo da shi za ka haɗu da wanda ya fi ka.
Mm.
Duk Abin da kake takama da shi a cikinsa akwai waɗanda suka fi ka. Dama kuma haka rayuwa take, kafi wani ba kai wani ba, daidai kake da wani, wani ya fi ka. So da haka na sami ilimi da yawa cikin wannan harkar. Kuma ni wasu korafi da ake ta yi game da cewa wannan na yan fim ko suna lalata tarbiyya ko suna kaza, duk wannan bai gamsar da ni ba. Saboda an ce kwatance baya yi wa mage ragama, sai ga idanunta ga na badukku. Abin da na gani da shi zan yi aiki da shi. So da haka ni da na shigo harkar fim, duk abin da ake faɗa sai na ƙarya ne kawai, ba haka ba ne ba. Ni ban ga wanda abin da ake faɗa sai na gane kawai duk wanda yake faɗa ƙazafi ne, musamman ma a wancan lokacin da yake an jahilci abin sosai, saboda akwai gargajiya da yawa a tare da mutane. Sai ake ganin cewa in aka ce kai dan fim ne ma abin tsangwama ne ko abin kaza ne, saboda ana yi mana wata mummunar fasara. To yau gashi ta kai Allah ya tsaftace mana harkar mu, har ta kai yau iyayen yara da kansu suna tasowa su zo a ce da yarinya sai kin zo da iyayenki ko wani shaƙiƙinki. Haka za a taso kaga yarinya da mahaifiyarta tana ni tana yawo, gwara ta shiga wannan sana'ar, hankali na fi kwanciya, a'a ni wannan ta ishe ni, a zo a yi haka. Saboda haka wannan abun sai na gani duk ƙarya ne, ban ga wani aibin abin da ake faɗa ba. A rasa kuskure, domin duk irin masana'anta, kowace irin sana'a ce akwai kuskure, ba a rasa kuskure a cikinta. Amma dai yanayin yadda gaskiya mutane suke kallon masu wannan masana'antar gaskiya bai kai yanayin yadda suke kallon sa ba, abubuwan da ake aikata a ciki. So ni ba abin da ya ji hankali na, ban ma saurari wannan lissafin na jama'a ba, tunda ni na samu izini daga wajen iyayena kuma ra'ayina daidai da wannan abun, kawai shikenan, kawai kai tsaye na shigo ta.
Masha Allah. Masu kallo, kuna sauraron da kallon tattaunawa da muke da Darakta Isa Abubakar wanda aka fi sani da Sheikh Alolo. Za mu je hutu, za mu ɗaura kuma da zarar mun dawo. Masu kallo, barkanmu da dawowa. Kuna kallon wannan shiri inda muke tattaunawa da babban baƙonmu wato Sheikh Isa Abubakar Alolo a cikin wannan shiri na Ga Fili Ga Mai Doki. Akwai saƙonni da ake turawa a cikin fina-finai daban-daban. Shin kana ganin waɗannan saƙuna da kuke sakawa a cikin fina-finai suna isa ga al'umma kuma suna amfani da su?
Eh, batun shiga gaskiya suna shiga ga al'umma, sai dai kuma amfani da su to wannan kuma ya rage na wanda yake da ra'ayi ya amfani da shi. Tunda kaga mutane misali ba za ka biyo kana bin su kana cewa ko da karantarwa kake, kai da za ka fito kana wa'azi ko a makaranta, malamin islamiyya zai zo ya faɗa maka Allah ya ce, annabi ya ce, kaza ba daidai ba ne, kaza ba daidai ba ne. Shi nasa dama ya faɗakar da kai ne, ya gaya maka. To kai kuma ruwanka ne ka kiyaye, tunda ba zai tirsasa kai ce dole sai ka yi ba. So da haka kamar yadda muke aika sako, mutane za su gani, mata da maza suna ganin cewa wannan abin da ya shafi kishiya ne da mata da miji, a'a wannan abin da ya shafi bin gidajen bokaye, mace tana dan ta mallaki miji, wannan miji yana yawon banza yana zaluntar matarsa ta gida, duk suna sani kuma sun san abin da ake faɗa kuskure ne. Amma kawai wannan kuma yin amfani da shi ya rage nasu.
Masha Allah. Ana shigowa masana'antar da manufofi daban-daban. Wani ya nemi suna, ana ya shige a cewa ne ana san shi duk ko ina. Wani yana zuwa don ya nemi kuɗi ya cika aljihunsa fal. Wani yana zuwa domin ya faɗakar, ya taimaka. Wani kuma yi wa addini hidima da taimaka ma kyakkyawan al'adu da ake da su. Wani kuma suna shigowa da manufar su yi sharholiyarsu daban-daban. Sheikh Isa Alolo, da wace manufa ya shigo wannan masana'anta?
Gaskiya ni da kyakkyawan manufa na shigo, domin na shigo ne na nemi aljanna ta a cikinta.
Ka nemi aljanna ka.
Eh.
Waɗanne ayyuka kai da zaka gwada mana kaɗan daga ciki da zaka lissafo wanda suka nuna cewa lallai Sheikh Alolo yana yi ne domin ya samu aljannarsa?
Ai ayyukan suna da yawa. Ba zan iya ce maka matan ta ce maka ni kowane aiki ne ni na yarda da shi.
Alal misali, tunda magana ake ta ɓangaren masana'antar fina-finai, kuma kai darakta ne mai shirya fina-finai ne, watakil akwai 'yan wasu ayyuka wanda kai tsaye duk wanda ya kalle su zai ce eh lalle wanda ya wannan aikin aljanna yake nema. Su muke so mu ji.
Eh, duk shirin da na shirya na yi ne don na faɗakar da al'umma. Na yi ne don kuma shi abin da na fahimci fim yanzu sai na fito watakila na yi ɓarna idan bata shafi abin da ya shafi fim ba, watakila iya inda ne a nan za a tsaya. Amma shi fim abu ne wanda idan ka yi shi za ka ga jikan jikanka ko ɗan ɗanka ma zai iya tasowa ya zo ya ga wannan abin da ka yi. Saboda haka idan mummuna ne kai ya rage naka, idan kyakkyawa ne ya rage naka. To ni abin da ɗauka duk fim ɗin da ɗauka zan yi, idan na karanta labarin kafin na yi shi, in na duba wani saƙo guda ɗaya wanda san cewa wannan mutane biyu ko uku za su amfana da wuya daidai da wasu ɗabi'un wasu mutane da suke aikatawa, to ni alhamdulillah in dai sun fahimta to ruwansu ne su aiki da shi, wannan zai sa ni kawai na aikata, na shirya shi akan wannan manufar. Saboda haka Allah kuma zuciya yake dubawa. Saboda haka ni manufa ta kenan, shi yasa duk shirin da na shirya ni sai na duba menene saƙonsa a ciki tukunna kafin na aikata shi. Saboda haka idan na duba saƙonsa na gani shikenan, shine hujjata ne.
Waɗanne fina-finai zuwa yanzu ka gabatar, kuma waɗanne ne suke kan hanya masu kallo za su saurare su?
To, na shirya fina-finai gaskiya da ɗan dama, amma a yanzu fina-finan da suke kan hanya shine akwai fim ɗin da na shirya, Ki Je Kya Gani, wanda Halima Yusuf Atete ce ta ɗauki nauyin shirin. Usman Mazi ne ya shirya. Akwai kuma Daga Murna An Gaja Ka, ci gaban Daga Murna na ɗaya, kashi na ɗaya da na biyu kenan. Sannan akwai wanda ya fita kasuwa, akwai Uwar Gulma wanda ya fita kasuwa yanzu, wanda kuma nake kan shiri a yanzu haka shine Kowa Dalin, wanda shi ma Halima Atete ce ta ɗauki nauyinsa. Abubakar Bashir Mai Shadda shine ya mashirin shirin.
Akwai zuwa da ake a koyi aiki ko samina ko wani abu, musamman yanzu kai darakta ne. Shin ka koyi aikin ba da umarni daga ƙarƙashin wani darakta da ya fice suna ne, ko ka je makaranta ka zauna an koya maka yadda ake ba da umarni, ko kuma kai darakta ne na kan titi?
Gaskiya ni ba darakta ba ne na kan titi.
To.
Ba darakta ba ne, ni ɗan au, ni ɗan leda ne.
Kai ɗan leda ne.
Eh, ni a leda nake. Ba darakta ne, domin kuwa abin da sa na faɗa haka, tunda na gaya maka a ƙarƙashin inuwar wanda na taso. Na taso ne a ƙarƙashin inuwar Ilyas Abdulmumin Tantiri. Babu kuma duk wanda yake kallon shirin fim, babu wanda zai ce in dai yana kallon fim ɗin Hausa bai san waye Ilyas Abdulmumin Tantiri ba. Saboda haka tun yana yi nake kalla. Bayan na shigo masana'antar fim na zauna da daraktoci daban-daban daban-daban, kowanne da irin hikimarsa da irin ƙwarewarsa, kuma na zauna a ƙarƙashin su na yi biyayya, na ga irin abubuwan da suke yi har kawo wayo. Amma kusan wanda zan ci maka gaskiya waɗanda suke sun koya mana koyi aiki kai tsaye ba mugunta ko na ba, sun ja ni jiki zo ka gani. Kaga na zauna da Ali Gumzak. Gaskiya ya bani gudunmawa sosai, domin zai aiki musamman yakan kira ni in zo in ga yadda yake aiki, ko in zan yi aiki ni ma nakan kira shi ya zo ya ga yadda nake yin aiki, yana bani wannan gudunmawar. Sannan akwai Falalu A Ɗorayi, shi ma idan zan yi aiki nakan tambaye shi, ce masa, "Baba, me ya kamata a yi a game da wannan aikin? Ga bani shawara, zan yi sin kaza amma ban san yadda zan ɗauki wannan abun ba, ina so ka gaya min me ya kamata na yi, me ya kamata na yi." Zai faɗa min ya ce gashi gashi. Kuma idan ina aiki shi ma, musamman ina aiki ma tare da shi, zai zo in ya ga kuskure zai kira ni ce, "Director, ka san me nake so? Wannan kaza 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 ya kamata ka yi." Maimakon yayi din a gane cewa ban iya ba ko ba ni ne ba, sai ya ja ni sai ya gaya min, sai na je na aikata. To wannan abun gaskiya ina alfahari da waɗannan mutanen don sun bani gudunmawa gaskiya a kariya ta dai a yanzu.
Wane ne gwaninka a cikinsu gabaki ɗaya kakaf waɗannan da kaɗan lissafo kaɗan daga ciki?
Wai gwanina na wani ɓangare?
Gwaninka ta ɓangaren ba da umarni.
Wanda ya fi burge ni harkar ba da umarni gaba ɗaya, ai kowanne ne yana burge ni. Dukkan su wanda ya shirin fim, ya shirya fim ne yana burge ni, kowa a cikin su.
Wannan kuwa ba siyasa ba ce?
Ba wanda baya burge, duk mutumin da ya shirya fim.
Wace ce jarumarka?
A mata?
Eh.
Dukkan suna burge ni. Kowace jaruma ni nan wallahi tana burge ni, ina jin daɗin aiki da ita.
Ka shirya fina-finai wasu kuma ka ba da umarni, wasu kaɗan daga ciki kuma ka fito. Akwai taruka na karramawa da ake yi. Shin akwai wani aiki da ka gudanar wanda kake ganin ya cancanci ya ci wata gasa amma kuma ba a ba shi gasar ba, wasu suka ɗebe? Sannan kuma akwai wasu ayyukan da suka taɓa samun shaidar karrama ko irin shaidar yabo daga irin wasu sauran gasussuka da ake yi?
To, ni dai abin da ɗauka shi cewa na farko game da maganar na shirya fina-finai da yawa wanda nake ganin wasu sun cancanta su ci gasa amma ba a baya ba, ni abin da ɗauka wannan kawai kyauta ce daga Allah.
To.
Idan Allah ya bani ko su ba sa so dole sai sun bani, kuma sai na ji daɗi na lumshe ido.
Gaskiya ne.
Ba wanda zai hana ni.
A lumshe ido ai dole ne ka lumshe.
A dole sai na lumshe ido.
Matuƙa tun da halitta ne.
Ana yi. Eh, ana yi ina jin daɗi.
Kuma abu ne na daɗi, in kana da daɗi ka lumshe.
Eh, saboda Baba Falalu ma ya lumshe, ni ma dole in lumshe.
Eh, ai godiya ce ga Ubangiji.
Godiya ce, yawwa. To, abin da yake akwai shine idan baka bani ba, in lokaci yayi, yanzu lokaci ne kira ni nan. Wanda kafin na zo nan da yawa sun zo, to layi ne.
Gaskiya ne.
Har ya matso ya zo kaina.
Gaskiya.
Wataƙila yanzu akwai waɗanda lokacin da na shiga harkar fim ma dariya suke min, suna cewa kamar ba ni da hankali ko ba zan kai ko suna da fara daraktan suna raina ni. To yanzu da yawansu alhamdulillah, ko wannan ya sana ƙara godewa Allah, ga sun ina ganin sa a cikin su kaf sun riga ni shiga harkar kuma sun yi min dariya, amma yanzu babu wanda ya zo nan gurin. Don zuwa nan gurin matsayi ne. Haka kawai ba za ka tsinci mutum a titi kawai ka kira shi ka ce zo maka bayani akan harkar fim ba, ko zo maka bayani game da wannan abun ba. So baiwa ne. Saboda haka kuma cancanta, na yi fina-finai da nake ganin sun cancanta, amma idan ban samu karrama kai ba na ɗauka ba rabo ne. Da rabo kira ni, akwai fim da aka taɓa bani a karramawa a gidan gwamnatin jihar Kano lokacin mulkin mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Akwai fim ɗaya da na Ɗaukaka da Baiwa wanda na yi shi, kusan kai ma kana ɗaya daga cikin wanda na shirya shirin da su.
Masha Allah.
Saboda haka wannan fim ɗin na ji lokacin da ake nominees ana ta yi, sai na ji abokan sana'ata da yawa suna ganin ana fa tunanin fim ɗina zai haye, ana fa tunanin fim ɗina zai haye. Nake ta ni ba na ma zuwa gurin award saboda me? Ban ma sa a raina ba. Kawai in Allah ya bani kawai a bani, amma ban ɗauka na sa a raina lalle sai an ban ba. Sai aka ce in je. To Sha'ibu Lawan Kumurci shi ya shirya fim ɗin. Muka je, na kira shi a waya baya gari, muka je. Kusan scene ɗin da aka fara bada award ma nasa scene ɗinka ne da kai da Sadiya Zokiji, wanda ka taho akan keke da kullun kaya a kanta. Ana aka bada best costume.
Masha Allah.
Scene ɗinka kenan. Kuma an bada wani best irin na zaman society na mutane, irin ma'amala ta Bahaushe.
Mu'amala ta Bahaushe, zamantakewa.
Zamantakewa ta Bahaushe an bada wannan. Sannan an bada irin wani kyautar girmama ita ma ta magana, irin maganganu na Bahaushe, ba irin a aro yare ko wasu maganganu da zaka ji muna yin su da yawa a wasu fina-finan. Ina ganin irin wannan ana yin maganganu waɗanda gaba ɗaya ma ba maganganu na Bahaushe ko motsi na Bahaushe. To wannan ya sa shi ma an bada kyauta ta karramawa. Na ji daɗi da zan an bada best script writer ne aka bawa Abdulaziz Madaki. Na ji shi ma bayar da kyauta dai guda huɗu ce aka bayar. To kaga alhamdulillah, ba wayo na ba ne, ba kuma zuwa ne na siyi wani ba, ba zuwa ne na yi ce lalle lalle abin ba. Kaga wannan Allah ne ya bani, saboda haka dole su bani.
Allah ne ya ka lokaci kuma aka baka, dole a baka.
Eh, dole su bani. To shi yasa ni ban taɓa yadda wani ya danne min wani abu. In dai rabo na ya zo, sanda zai ɗaga kama ba za ka sani ba.
Gaskiya ne.
Har ya zo gare ni yawa.
To ga mu jama'a nan, duk wanda ya ji an ce Shek zai tsammani zai ga kasurgumin wani tafki na ilimi, wani bawan Allah ko ustazu ko kuma a ce ma akaramakallahu ko da wani abu. To amma kai a naka ɓangaren gashi baka cikin wancan sau, ba mu sani ba ko ka fito daga tsatson malamai manya-manya, amma a ina ka samu wannan girmamawa ta Shek?
To kafin na baka amsa, ka yi maganganu a dunkule, a cuccura, a kudindine. Ya kamata ka warware mutane. Ka ce in ka ji an ce wai shek, za ka ga mutum bawan Allah ka jijjiro. To ni ba bawan Allah ba ne? Ai kowa ma bawan Allah ne.
Bawan Allah ne.
Kuma ita wannan suna ba a goshi aka liƙo shi aka taho da shi ba, balle a ce a ni ba a gani a goshi na ba. Saboda haka abu ne wanda yake suna ne kawai na laƙani, tunda duk wanda aka haifa babu wanda ka taɓa ganin wanda aka yanka masa rago aka sa masa shek aka bar shi haka kawai.
A babu.
Yau sai da ya girma ya yi wayo, sannan ya wayi gari ya ji ana laƙaba ma abin, kawai tsintar sai da abin.
Watakila akwai batsinta, akwai wani aiki gagarumi ko na ilimi ko na aikace da ya wanda ya cancanci su masu gaya masa wannan su dora masa wannan.
Ma'anar sunan kenan na fahimci kana nufin suna ne na wani mutum wanda ya yi hidima ko ga addini ko ga Ko ilimi.
ilimi.
Yawwa, so saboda haka to shine, to ai a matsayina na musulmi, ko da allura na tsinta a hanya na ɗauke na jefar da ita dan kar ta cutar da wani, ina ganin na yi wa addini hidima. Saboda haka to na cancanci wannan sunan.
Ka cancanci
To saboda haka to in dai haka ne, lalle na in an kira ni shakka kai wani shakku kawai babu wani shakku akan. Saboda haka in dai har wannan aiki ne na hidimta addini, to kaga na ɗauki allura ya fara irga, na ɗauke kwalaba, an yi aikin kwalaba da ni, na ga mutum na taimake shi, ya yi min sallama na amsa, kai mutum ma murmushi mai kyau ya ji daɗi, shi ma kai kyautata a zuciyar musulmi ne. Saboda haka kyakkyawan aiki ne, ko ba haka ba ne ba? Mutum ya zo ya tambaye ka da Allah ina zan yi kaza, shi ma wani aiki ne. Saboda haka ina ibada ta gwargwadon iko. To ashe ni cikakken musulmi ne. To tunda haka ne kawai ka kira ni da shak ba kai ba wani shakku a jiki.
Yanzu ka cika ta tumbatsa, sunanka ya fara yin amo. Ban sani ba ko ka tara iyalai, sannan kuma ya maganar ilimi, ana ci gaba da shi, ana gudanar da shi ko an dakata?
To magana ce ta farko, maganar karatu, gaskiya tun daga secondary school na dakatar da karatu. Amma a yanzu ina so na koma na ci gaba, don a yanzu a shirye-shiryen da nake kenan, saboda mahaifiyata tana ta so na koma makaranta in ci gaba da yi, ko da ina yin sana'ata ina haɗa biyu, ina karatu ina yin wannan, domin zai taimake ni nan gaba. Magana kuma ta aure, gaskiya a yanzu ban da aure, amma ina nan ina shirin yi auren a yanzu insha Allah nan ba da daɗewa ba.
Masha Allahu. Sheikh Isa Abubakar Alolo, mun gode matuƙa.
Ni ma na gode.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Masu kallo, nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tamu da Sheikh Isa Abubakar Alolo a cikin wannan fili. Za mu je zuwa zaure na gaba.
To yanzu me kika yanke shawara?
Sani ma na kowa ne.
Sunana Yakub Muhammad. Eh, ina playing role ɗin Sa'id, mijin wata mace wadda na aura ba tare da na yi bincike ba, kamar yadda addinin Musulunci ya tsara cewa in za ka yi aure ka yi bincike. To sai na yi rushing na aure ta, kuma ban san cewa ashe yar damfara ba ce. Saboda haka dai aka yi ta rigingimu, daga ƙarshe har abin ma ya zo ya lalace gaba ɗaya. Ni mutum ne magidanci wanda nake da rufin asiri, sannan na auri wata mace wadda kusan zan iya cewa kamar yadda na faɗa a baya ban san ta sosai ba. Amma saboda daɗi soyayya na aure, daga baya kuma muka dinga samun matsaloli. Ashe ita da aure ne ba saboda Allah ba, ta aure ne saboda abin hannuna da take so ta yi damfara, ta wawashe, ta wanke ni, kamar yadda kalmar ake.
Sunana Fati M. Adam, amma an fi sanya da Fati Zinariya. Sunan fim ɗin kuma Mukullin Farko, kuma ni ce mukullin farkon. Eh to, abin da labarin ya kunsa shine kamar cin amana, ko kuma mutum ya saka rigar arziki amma gaskiya zuciyar shi ba haka ba ne. To shi Sa'id mijina ne. To an yi rufa-rufa ne saboda mu samu na shiga gidansa na aure shi saboda mu samu damar mu damfare shi. Amma kuma daga baya da abin ya bayyana aka gane me gaskiya.
Sunana Nura Mustapha Waye, ni ne darakta na wannan fili da ake yi mai suna Makullin Farko. Ok, shi Makullin Farko ainihin gundarin sakonsa shine kamar yadda Allah Subhanahu Wata'ala ya gaya mana cewa idan za ka yi umarni ka ba da kyakkyawa, idan kuma za ka yi hani ka yi hani da mummuna. Muna nuna wasu ɗabi'un wasu mutane ne wa'inda suke suna da wata irin ɗabi'a mara kyau. Daga ƙarshe kuma sai muke nunawa ga halin su. Su wayannan mutanen su ne 'yan damfara. Shine saƙon da fim ɗin ya ɗauko.
Eh, akwai saƙonni da dama kamar yadda na faɗa ɗin, kamar bincike a aure, kamar yadda an ce bincike ba kyau, amma a harkar aure ya halatta. Saboda haka irin waɗannan abubuwan da kuma saƙo ne na mace in za ta yi aure ta yi aure, komai za ka yi ma ba ma mace kawai ba, ka yi shi saboda Allah da manzansa. Wanda idan har ka yi, insha Allah ba za ka ga wani abu ba daidai ba a gaba. Sunan fim ɗin Makullin Farko.
Wani tim ne, kin gane, na wasu mutane su uku a fim ɗin. Su aikin su za su yi maka 419 su damfare ka kuɗi masu yawa. Idan sun gama amfani da kai da wannan damfarar sai su kashe ka. To saboda haka sai ya zamanto cewa suna ganin ya za su yi su sami achieving su yi, ma'ana ta yadda za su yi ɓadda bam yadda ba wanda zai iya gane sai ta kanta hukuma ba ta gane su ba. Saboda haka suka yanke shawara kawai su samu mace wacce tunda masu kuɗi suke so su dinga ya wannan yaudara, idan suka tura ta tunda tana da face mai kyau, in ta auri wannan mai kuɗi, ta wannan hanya za su dinga bi suna tatsarsa wannan ainihin kuɗaɗe.
Gaskiya ina jiran ra'ayin mata su zama masu gaskiya da kuma amana. So shi amana abu ne mai wahala. Lokacin da ka ci amana za ka yi tunanin cewa duniya ita taka ce kai kaɗai. Amma fa lokacin da tonon asiri idan ya zo, ka fi kowa wulaƙanta. Yasa shi amana yana da daɗi.
Masu kallon barkamu da sake saduwa cikin wannan shiri namu na fitattu 10 da kundin Kannywood. Sunana Abubakar Habib Ibrahim. A bisa ta'adan wannan shiri, shirin ya ƙara tashi inda ya tafi masana'antar mu ta Kannywood, inda ya zakulo mana wasu fitattun shirye-shirye har guda 10 waɗanda shahararrun marubutanmu masu ɗaukan murya da masu ɗaukan hoto, tacewa, shiryawa, gami da ba da umarni suka kawo mana shi a wannan sati. Shirin da ya yi dace ya zo a na 10 shiri ne da ya gamayya wasu fitattun jarumai irin su Adam A. Zango, Hadiza Aliyu Gabon, Aminu Sharif Momo, Isa Feroz Khan da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun ba da gudumawarsu wajen jan wani ragamar shiri wanda ake wa take da Basaja Gidan Yari. Shirin Basaja Gidan Yari shiri ne da yake warware mana turka-turkar da ya faru a cikin Basaja kashi na 1, kashi na 2 da kuma Basaja takun farko da takun ƙarshe. Shirin Basaja Gidan Yari shiri ne da ya dace yau nasara ya zo mana ana 10 a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
A yammacin yau ne fursunoni suka yi gagarumar zanga-zanga a gidan yarin Kirikiri da ke jihar.
Duk abin da virus yake a lissafi yake. Ya san inda yake sa kafarsa, ya san inda yake ɗauke. Duk abin da ya yi, da abin da zai yi, da abin da ya gama yi, duk a rubuce yake.
Suna na Sardauna.
Na bi sahun abubuwan da ya rubuta sai na faɗa gidan yari.
Wa zai damfara a gidan yari?
Ke kuma ina so ki ci gaba da ɓoye fuskarki.
Daga shirin da ya zo mana a na 10 wanda ake wa lakabi da Basaja Gidan Yari, wanda ya zo daga kamfanin Ɗorayi Films Production, muna ɗauke da wani gagarumin shiri wanda ya zo mana a na 9. Shirin da ya zo mana a na 9 shiri ne da ya zo daga kamfanin Hamras Films Production. Kamfanin Hamras Films Production kamfani ne da yake a garin Jos. Kamfanin yana ɗauke da wani gagarumin shirinsa wanda ake wa take da A Kashe Ɗana. Shirin A Kashe Ɗana shiri ne da ya samu watayawar wasu fitattun jarumai irin su Fadila Muhammad, Bello Muhammad Bello, Hamza Talle Mai Fata da dai sauransu. Wannan shirin ya samu kyakkyawan shiri ne daga wajen Hamza Talle Mai Fata, a yayin da Bello Muhammad Bello ya bada umarnin wannan shiri na A Kashe Ɗana. Shirin A Kashe Ɗana shiri ne da ya dace nasara zo mana ana tara a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Ba zan taɓa iya zama inuwa guda da matar da take muzanta ki ba, take gaya miki mugayen maganganu, maganganun da ta ga dama.
Idan ka rasa Rikayya, ba na tunanin za ka sake samun mace irin ta.
Amma ni ai baki nuna min so ba, tunda har kika nemi a kashe mijina.
Ke!
Ki daina faɗa wa mahaifiyarmu maganganu marasa daɗi. Ni kaina na san ba a cikin hayyacinta ta yi wannan zaɓen ba.
Idan har kina so ki ci gaba da zama da ni a cikin wannan gidan a matsayin ki na matata, to dole ne ki cire wannan abin daga cikin zuciyarki. Kuma dole ne ki daina ganin laifin Umma akan wannan zaɓi da ta yi.
Sai dai mu rabu. Sai dai mu rabu. Amma har abada ba zan daina ganin laifin Umma akan abin da ta aiwatar ba wallahi.
Na sake ki.
A Kashe Ɗana.
Daga shirin da ya zo mana a na 9 wanda ya zo daga kamfanin Hamras Film Production wanda yake a garin Jos, muna ɗauke da wani gagarumin shiri wanda ya zo mana a na 8. Shirin da ya zo mana a na 8 shiri ne da yake mana nuni da cewa kai dai Allah ya raba mu da gidan haya, musamman ma gidan da ya yi gamayyar rashin tarbiyya da kuma rashin wayewa a cikinsa. Muna ɗauke da wani gagarumin shiri wanda ya zo mana a na 8. Shirin da ya zo mana a na 8 shiri ne da ya zo daga kamfanin IAI Film Production. Kamfanin IAI yana ɗauke da wani gagarumin shirin sa wanda yake wa lakabi da Gidan Farko. Shirin Gidan Farko shiri ne da yi gamayya wasu fitattun jarumai irin su Baban Chinedu, Isa A. Isa, Aminu Sharif, Rahama Sadau da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito ne a cikin wannan shiri na Gidan Farko inda suka yi mana nuni da cewa gidan haya gida ne wanda ya yi gamayyar rashin tarbiyya, musamman ma in ya haɗu da ɓata gari a cikin wannan gidan. Shirin Gidan Farko shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan wato Isa A. Isa, a yayin da AGM Bashir ya bada umarnin wannan shiri na Gidan Farko. Shirin Gidan Farko shiri ne da ya dace yau nasara ya zo mana a na 8 a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
To bari in gaya maka, idan kai shagiya ne, ni shagiya ne. In kai dan iska ne, ni ma dan iska ne. In kai dan tukuma banki ne, ni ma dan kutuma banki ne. Nan gida za zuwa shagiya nan bai hana ba. A ji a sha ƙwaya nan gidan bai hana ba.
My baby, where my baby, where she comes second. This one a new dance. We call am second. Open your legs. One hand on
Me haka malama, za ki tsaya kina sha mana sigari a gida da wannan warin sigarin naki mai wari kamar kashin jaki.
He! Wallahi sai share miki mari. Yar yarinya.
Ya kalaji wannan shine riskin ina so ka gani da idan kana so ka ga irin iskancin da kana yi a nan gidan.
Gidan bariki, gidan kazo na zo, gidan shege da shegiya, idan ka ga ɗan halak baƙo ne.
Kin san wannan?
Na san shi. Tsohon mazinaci ne fasiki, na san shi.
Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu mai alfarma domin ta duba irin cin mutunci da zalunci da wannan bawan Allah ya aikata wa wannan baiwa Allah.
Malama Amina, waɗannan su ne wanda suka haike miki?
Gidan Farko shine na farko ga masu kallon fina-finan farko.
Ta bakin wani mawaƙin da yake cewa tsoho sai da tsohuwa, yaro sai da yarinya. A cikin wannan satin muna ɗauke da wani gagarumin shiri wanda yake ɗauke da wani yanayi irin na soyayya a cikinsa. Amma soyayyar ta sha bamban. A cikin wannan shiri za mu ga inda wata tsohuwa take ƙoƙarin ta sace zuciyar wani matashi a yanayi na soyayya.
Wannan shirin ba kowanne ba ne illa Mun Shaƙu da Juna. Shirin Mun Shaƙu da Juna shiri ne da ya zo daga kamfanin Azurfa Multimedia, inda za mu ga Aisha Ɗan Kano, Ibrahim Meshinku da dai sauransu su ne suka fito suka ba da gudumawarsu wajen jan ragamar wannan shirin.
Duniya sauri take, gudu take. Shekara kuma nawa aka yi ana harka? Dakata. Kai ne namiji na farko da zan ci gaba da mu'amala da kai bayan shekara 8.
Ya za ki ci lokacinki kuma ki ce za ki faɗo lokacina?
Eh, kamar ya? Haba Malam Shehu, kallon nufa, jiban nufa, masu ƙananan shekarun ma da me suka fi ni? Ka cira yanar idonka, ka kwashe, ka kalli hotona sosai.
Mun Shaƙu da Juna, coming your way soonest.
Shirin da ya zo mana a na shida shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin nan, wato Ismail Afakalla. Shirin yana ɗauke da wasu fitattun jarumai irin su Adam A. Zango, Rabi Ibrahim Daushe, Na Biriska, Baban Chinedu da dai sauransu. Wannan shirin ya yi gamayya waɗannan fitattun jarumai ne inda suka fito suka ba da gudumawarsu wajen jan wani ragamar shiri wanda ake wa take da Masu Gudu Su Gudu. Shirin Masu Gudu Su Gudu ya zo ne da kamfanin ADA Films Production, a inda za mu ga wannan shiri yana ɗauke da wani yanayi ne ko kuma wani salo irin na siyasa a cikinsa. Shirin Masu Gudu Su Gudu shiri ne da yau dace yau nasara ya zo mana a na shida a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Kowa ya sayi jar hula a jihar, har mata sun fara ɗaura jan kallabi da jan hijabi. Wai shin ana raba kayan miyan nan yadda ya kamata kuwa?
Wallahi ana raba, ranka daɗe, har haɗa muke da shinkafar Hausa.
Kuma ana kacici kacici da sallamar ɗan fari a cikin gidan rediyo?
Ranka daɗe, duk kana sauraro gidajen rediyon nan, duk kana ji.
Wallahi sai mun yi da gaske, ba kuma mu da wata alamar ma nasara.
Masu Gudu Su Gudu.
A saka ya ce duk zai mai da mutanen ƙasar nan musulmi ƙarfi da yaji.
You got the point.
Exactly.
Masu Gudu Su Gudu.
Professor, mun gaya maka ka iya bakinka.
Professor, dan excuse namu, ka je waje.
Addu'a ya kamata a yi.
Ɗebo fatiya kurin ita ce magani.
Ka san ita wahala gari ta.
Muna musulmi a ce kuma mu kasa addu'a. Mu ɗebo alshe kumu kafa 46 6.
Masu Gudu Su Gudu.
Kamar yadda muka sani, yana ɗaya daga cikin haƙƙin kowane ɗan ƙasa na gari ya tashi ya kare haƙƙin ƙasarsa. Akwai wani gagarumin shiri wanda yake mana nuni ga hakan. Shirin ya samu kyakkyawan shiri ne daga wajen Umar UK, a yayin da shi kuma jawurtaccen mai ba da umarni gwarzon namiji wato Yasin Awwal ya ba da umarninsa. Wannan shirin ba kowanne ba ne illa Ƙasata. Shirin Ƙasata shiri ne da ya zo daga kamfanin UK Entertainment, a inda za mu ga wasu fitattun jarumai irin su Ali Nuhu, Sadiq Sani Sadiq, Tijjani Faraga, Jamila na Gudu, kai da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun ba da gudunmawarsu wajen jan ragamar wannan shiri na Ƙasata, a inda za mu ga shi ma shirin yana ɗauke da wani yanayi ne irin na siyasa a cikinsa. Mu dai sai dai mu ce Allah gyara mana wannan ƙasar da muke cikinsa.
Ba a samun mulki a ƙasar nan tamu sai an manta da Allah, an cire imani, an cire tausayi. A shirye nake in kashe biliyoyin kuɗi da mutane komai yawansu.
Kan wannan neman mulki, ni a wajena in kashe mutum 1000 ba wani abu ba ne ba.
Daɗin gwamnati a hannun kenan. So nake wancan ɓangaren a hana su zaman lafiya, a jefa gaba a tsakanin da yake suna da ƙabilu da yawa, a ƙirƙiri wata hanya da za su dinga faɗa da junansu, zubar da jininsu yadda hankulansu gaba ɗaya zai tashi, su rikice, su gigice har a yi zaɓe sannan su ankara. In ya so daga baya sai a sarara musu.
Babu abin da zai hana ni tsayawa takara, kuma insha Allah sai na yi nasara.
Manyan ƙasar nan babu Allah a cikin zuciyarsu ko kaɗan.
Ya nake ganin hawaye a idanun soja?
Muhimmin abin da yake ƙoƙarin faruwa shine yajin aikin likitoci. Ba ni da buƙatar zama da su.
Baba, ka manta likitoci suna yajin aiki ne?
Yajin aiki? Kai, wannan gwamnati ta. Allah wajen ran ƙasar nan ruwan sha ya gagari talaka.
Ai ruwa a garin nan namu ya fi zuma tsada.
Gona ta ba taki, ba da abin da ake ci gidan.
Daga shirin da ya zo mana a na biyar wanda muka yi wa take da ƙasata, wanda ya zo da kamfanin UK Entertainment, muna ɗauke da wani gagarumin shiri wanda labarin sai zaga wannan garin da kuma faɗinsa. Wannan shirin ya daɗe yana so ya zo muku ga akwatunan talabijin ɗinku. Wannan shirin ba kowanne ba ne illa Gwaska. Shirin Gwaska shiri ne da ya zo daga kamfanin Prince Zango Nigeria Limited, a inda za mu ga fitattun jarumai irin su Adam A. Zango, Tijjani Asase, Tumba Abubakar, Falalu A. Ɗorayi, kai da dai sauransu. Waɗannan fitattun jaruman su ne suka fito wajen jan ragamar wannan shiri na Gwaska. Wanda ya shirya wannan shiri na Gwaska shine Falalu A. Ɗorayi, a yayin da gawurtaccen mai bada umarni fitaccen jarumin nan wato Adam A. Zango ya bada umarninsa. Shirin Gwaska shiri ne da ya dace yau nasara ya zo mana a na huɗa cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Da yake ka faɗa assignment ɗinka na farko, to yanzu zan baka na biyu. Na kira ka ne in sanar da kai cewa jibi zan yi sata a gidan gwamna. Ina nufin gidan gwamna mai ci yanzu.
Wannan shi ne assignment ɗinka na ƙarshe.
Catch me if you can.
Mai ya haɓaka da san zuciya sai dai na dama, idan ka haƙura akwai lokaci so madubi.
Mai ya haɓaka da san zuciya sai dai na dama, idan ka haƙura akwai lokaci ka ji Gwaska.
Daga idan haka na kai zuciya ga misali kika ji da gaske kin tausaya.
Sannu Gwaska.
Daga bakatin da zan bayyana ki san dalili ki kula matso guri na tsaya.
Sannu Gwaska.
So ya bi jini ya kai jijiya ya sanya kulli na rasa ta inda zan kewaya.
Sannu Gwaska.
Na haƙura gani yau na fito ki kusanto kika gudu kin ga zan sha wuya kalli dubi.
Ƙayataccen shirin nan wanda ya saba zuwa mana a na ɗaya ko na biyu, a bana ya zo mana a na uku. Ya zo mana a na uku ne sakamakon karin batta da suka yi ga wani gagarumin shirye-shirye har guda biyu. Shirin ba kowanne ba ne illa Kucaka. Shirin Kucaka shiri ne da ya zo daga kamfanin Bono Movies, a inda za mu ga wata fitacciyar jaruma wato Rahama Sadau ita ce ta fito wajen jan ragamar wannan shiri a yanayi na barkwanci. A yayin da wasu tattun jarumai irin su Lawan Ahmad, Rabi Ibrahim Daushe su ne suka goya mata baya wajen jan ragamar wannan shiri na Kucaka. Shirin Kucaka shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan, wato Abubakar Bashir Mai Shadda, a yayin da Aminu S. Bono ya bada umarninsa.
Wane ne zai aura miki mahaukaci? Aure dole ma ki haƙura, dole ki haƙura da maganar aure.
Inna kawai ki bar shi. Bakin ciki yake yi saboda bai san daɗin soyayya ba.
Ni?
Eh, saboda an maka auren je ka ga ɗakin ka. To wallahi sai na auri Ila. Sai na auri Ila mai farautar zomo da kura. Sai na aure
Ka ji banza, ka ji banza.
Kuchaka.
Kuchaka.
Ali Nuhu, Jamila na Gudu, Hauwa Waraka, Na Biriska, Rabi Ibrahim Rikadawa, Sila Bosho, kai da dai sauransu. Jarumai ne da suka saba taka muhimmiyar rawar gani a cikin wannan masana'anta tamu ta Kannywood. A cikin wannan karan jaruman sun fito ne a cikin wani gagarumin shiri wanda ake wa take da Rumfar Shehu. Shirin Rumfar Shehu shiri ne da ya zo daga kamfanin Miya Enterprises. Shirin Rumfar Shehu shiri ne da yake ɗauke da wani yanayi da wani salo irin na barkwanci a cikinsa. A inda za mu ga waɗannan fitattun jaruman kowa ya ba da gudunmawarsa wajen jan ragamar wannan shiri. Shirin Rumfar Shehu shiri ne da yau dace yau nasara ya zo mana a na biyu a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Waye kai, waye nan? Mai nasibi ne. Yaya, mai nasibi. Mai nasibi, caba caba mai nasibi, kanga.
Kai ne ka sa kanwata ta ji gaba ɗaya ta yi nauyi.
Lokal gamman zan je dan a taimaka mu. Mu shinkafa ba zai kwana 10 gidan nan ba, inda kisa ana zuba a rijiya.
Malam Shahu.
To a'a, Malam Shehu da ni suna na Shehu.
Ina, ai ba a Shehu dan giya. Eh, ka tsaya a shafanka.
Kí ló ń sọ? Zamani.
Rumfar Shehu.
Sai ki buɗe ƙofar nan.
Ni kawai.
Kai.
Wa ya ga miki Borno gabas take?
Wallahi ko. To kike to rushe.
Rumfar Shehu.
Kai, ga naman sun kawo fa. Naman gashi na kaza fa. Eh, na kaza ya fi daɗi fa. Sai in muku kora lemo fa. Eh, kwai mun na shinkafa. Kai, celebration na shinkafa.
Shinkafa da daɗi.
Eh, wallahi tana da daɗi.
Shinkafa da daɗi.
Eh, wallahi tana da daɗi.
Shinkafa da daɗi.
Rumfar Shehu.
Wa huwa al-aliyyul azim.
Kar ka ƙona ni, kar ka ƙona ni, zan fita.
To, me haɗa ku da ita?
Na shiga jikinta ne don in taimaka mata ta ci gasan kamfanin sadarwa na MTN na naira miliyan 10.
Miliyan 10?
Kar ka ƙona ni, zan fita. Kar ka ƙona ni, zan fita.
Malam Sambo, ka fita daga jikinta, ka dawo jikina.
Ita na niyyar taimakawa.
Kai, za a raba ka da duniya gaba ɗaya, gara ka zo jikina ka rayu. Ni sai ka taimaka min in samu miliyan 10.
Tunda ni ne mijinta, me zai hana ka tattago shi dawo kaina? Alabashi idan na ciyo gasar sai in baka miliyan 2.
Daga shirin da ya zo mana a na biyu wanda muka yi wa lakabi da Rumfar Shehu wanda ya zo daga kamfanin Miya Enterprises, muna ɗauke da wani gagarumin shiri wanda ya zo mana a na ɗaya. Shirin da ya zo mana a na ɗaya shiri ne da yi wa ragowar shirye-shiryen ɗiban karan mahaukaciya. Shirin ya daki ƙirji ya zabura ya zo mana a na ɗaya. Wannan shirin ba kowanne ba ne illa Jamila. Shirin Jamila shiri ne da ya zo daga kamfanin Kabugawa Films Production, a inda za mu ga shirin ya yi gamayya wasu tattun jarumai waɗanda suka zamo mana taurari a cikin wannan masana'anta tamu. Waɗannan jaruman sun haɗar da Adam A. Zango, Aisha Aliyu wacce aka fi sani ga Aisha Tsamiya, Sadiq Sani Sadiq da kuma Hadizan Sema. Waɗannan fitattun jarumai sun fito ne sun ba da gudunmawarsu a cikin wannan shiri na Jamila. Shirin Jamila shiri ne da yake ɗauke da wani yanayi ko kuma wani turka-turka irin na zaman aure a cikinsa, waɗanda warwarewarsu sai dai idan mun kalli cikin wannan shirin. Shirin ya samu kyakkyawan shiri ne daga wajen mashirin shirin fina-finan nan wato Muktari Young Boy, a yayin da gawurtaccen mai bada umarni ƙwararre kuma fasihi wato Alugumza ke bada umarnin wannan shiri na Jamila. Shirin Jamila shiri ne da yau dace yau nasara ya zo mana a na ɗaya a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Na daɗe da faɗan wannan maganan tun ba yau ba. Babu yadda za a yi masu kuɗi su bar mana mata irin ku kyawawa.
Ina kwana?
Lafiya kalau.
To madalla.
Sai na dawo.
Allah ya haɗa ka da masifa da bala'i akan tafiyarka da kuma dawowarka. Duk abin da yake alkhairi, Allah ya hana ka. Duk abin da yake sharri, Allah ya haɗa ka da shi. Allah ya sa ku yi ido huɗu da tsautsayi, sannan ku yi saɓani da alkhairi. Ya Allah na
Sai na dawo.
Tsinanne. Allah na roƙe ka. Allah ka nuna min ƙarshen Fahad. Allah na roƙe ka. Allah ka cika min burina.
Jamila, Jamila, Jamila.
Ya Jamila, ya Jamila, dan iyayen ki ka faɗa musu gaskiya.
Jamila, Jamila.
Da shirin Jamila wanda ya zo mana daga kamfanin Kabugawa Films Production muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na fitattu 10 na kundin Kannywood. Sunana Abubakar Habib Ibrahim nake cewa bari in koma in sada ku da Aminu Sharif domin nannaɗe mana tabarman wannan shiri. Aminu Sharif, gare ka.
Masu kallo, duka-duka da haka muka kawo ƙarshen shirin a cikin wannan mako a cikin wannan shiri. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shiri ya kawo ga akwatunan talabijin ɗinku, ni Aminu Sharif nake cewa mu haɗa shiri na gaba insha Allahu. Ma'assalam.